So assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa da mu a wannan bidiyo. So a bidiyon mu na yau za mu ga yadda ake adding Core mainnet a MetaMask kenan. So farko kana da link ɗin mainnet ɗin nasu, in ma baka da shi zan ajiye shi a description button. So sai ka bi link ɗin, sai ka je ka adding ɗin shi a MetaMask. So amma wannan na description direct zai kai ka kan browser ɗinka. So in ya kai ka kan browser ɗinka, ko da a ce ka yi pasting ɗin shi ka sa shi, so zai buɗe ma mainnet ɗin. So gashi nan ya buɗe mana. So in ka yo ƙasa, to gashi nan ya nuna mana inda aka sa add Core network. So in ka danna shi zai sa ma "MetaMask is not installed" or "MetaMask is uninstalled". Kun gane kenan menene baya yi a browser. Dole direct za ka yi copying ɗin link ɗin, ka je MetaMask ɗinka, sai ka yi paste ɗin shi a browser na MetaMask. So yanzu bari mu je MetaMask ɗinmu, sai mu yi pasting ɗin shi a browser na MetaMask. So yanzu gashi nan za mu shiga MetaMask. So yauwa, gashi nan yanzu mun shigo MetaMask ɗinmu. So wannan na farko da kuke gani, wannan shine na testnet ɗin da muka yi adding ɗin shi kwanaki. So yau za mu yi adding na me mainnet. Abin da ya sa wannan ya zama testnet, gashi nan a sama an sa mai Satoshi Chain testnet. So yau za mu yi adding na me mainnet. So farko za mu shiga wajen browser, sai mu clicking ɗin nan sama. Bayan mun clicking ɗin shi, sai mu shigo mu danna na farko wannan inda aka sa browser. So sai mu adding ɗin shi, mu clicking akan shi. So bayan mun clicking ɗin shi, sai mu jira ya buɗe mana browser ɗin. So gashi nan ya buɗe, amma wannan tab ne na testnet. So za mu yi adding wani tab again. So shine wannan, zai mu zo mu clicking ɗin wajen nan da aka sa one. So mu yi clicking ɗin shi. So gashi nan zai ba mu dama mu yi adding ɗin wani tab kenan, wanda za mu sa link ɗin mainnet ɗinmu. So sai mu clicking inda aka sa plus ɗin nan. So bayan mun clicking, so gashi nan ya buɗe. Sai mu zo mu pasting ɗin link ɗinmu na Core mainnet kenan, sai mu searching a kan shi. So gashi nan zai buɗe. So gashi nan ya buɗe. Wannan shine mainnet na Core network. So gashi nan, sai mu ƙasa, sai mu zo wajen da aka sa add Core network ɗin nan. So wajen nan, so gashi nan kai tsaye ma ya nuna mana har da hoton MetaMask ɗin, sai mu danna add. Yauwa, so gashi nan ya nuna mana wannan waje. So farko sai mu danna approve ɗin nan. So bayan mun danna approve, sai mu switching network. So network ɗin zai koma na main network na Core kenan. So gashi nan ya sa successful. So yanzu za mu koma kan wallet ɗinmu. So in mun koma za mu ga mainnet na Core ya nuna mana. So gashi nan ya canza ya koma mai Core. So abin da ku lura, za ku ga a saman nan me ya tashi daga mai testnet ya koma mai Core. So wannan shine yadda ake adding ɗin Core mainnet kenan a MetaMask. So muna fata Allah ya sa a dace, Allah ya kawo mana babban rabo a wannan tafiya tamu ta Core. Insha Allah aka yi launching ɗin shi, za mu dinga kawo muku yadda ake transaction da shi, ko kuma duk wani update da ya zo akan Core za mu dinga kawo muku. Kasance da mu a wannan tasha mai albarka. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku danna likes da kuma comments inda ba a gane ba, a yi tambaya kenan a kai, sannan ku mana sharing. So mun gode, mun gode, kasance tare da mu a koda yaushe.